Dokta Bashir Muhammad Sabo da kuma Abdulrahim Balarabe da ake kira Babi na daga cikin magajin nan garin da aka samu da hannu a wannan badakala, sai kuma Muhammadu Mamudu da ke zaman babban jami'in kula da sashen tsarin aune-aunen filaye da ke cikin ritaya, da a cewar rahotanni ya koka da an kwaikwayi sa hannunsa ne wajen haɗa takardun filaye da wasu alƙalumma ke cewar filayen gidaje da gonaki da ma dawan gwamnan da aka salwantar sun wuce kima. Amadu Ɗankwari na ƙungiyar MPCR na daga cikin 'yan fararen hular da suka bayyana takaicinsu game da wannan aika-aika.
Muna jan kunnen su a lokacin nan, muna musu hannunka mai sanda. To a lokacin nan ba su gane mu ba, sai suke tsammani kamar ma mu kishiyoyinsu ne, kuma mu mun san da cewa dama harka wadda an ta shahi harkar gwamnati ne, harkar al'umma ne, ko badan badaɗe za a binciko abubuwa. Gurare wanda aka yi ta sassaida wannan, kowa ya san da cewa mun yi mitin bisan shi, mun yi marci bisan shi. Gurin da aka keɓe dan a yi lakwal, gurin da aka keɓe dan a yi likita, gurin da aka keɓe dan a yi guri na wasan yara, sai a biyo ta bayan wage ana saidawa.
A jika da wannan badakala, a cewar Rufai Iliyasu, jagoran ƙungiyar 'yan Sande da ke fafutuka a wannan sabuwar tafiya ta Refondation, cewa yayi.
Muna so a gurfanar da wanda ya laihi, saboda matasan da za su gada ƙasar da su zama sun fahimci cewa ba yiwuwa a ci banza a zamana lahiya. Ka aje cikin yin hukunci a ce an wuce gona da iri ko an laƙa mutum abin da bai yi ba, ya zama cewa ɓata mashi suna, ko an amshi wani abu a kwaɗi sunan shi, ko ma waye, kowa ya san shi.
To ko yaya al'ummar gari ta ji da wannan mataki na cafke hukumomin da suka jagoranci birnin bisa zarginsu da hannu a badakalar filayen gidaje?
Wallahi abu ya yi daidai, kawai a ci gaba da harka da'irar Damagaram hilaye an yi ɓanna sosai, haka kawai aka yi aka wulaƙanta Damagaram.
Kamun da aka yi wa tsahin merori a bisa laifin aikata sai da filaye ba bisa ka'ida ba da guraren da ba su dace ba, hakan ya yi daidai, kuma kamata ya yi a musu hukunci daidai da laifin da suka aikata domin ya zama izina ga wanda suke kai yanzu da kuma wanda za su zo nan gaba.
Alhaji Iliya Dan Malam Sadat ɗan majalisar shawara ne a majalisar tuntuɓa da ya samu wannan labari na badakalar filaye a shiyar da ya fito zuwa jauren majalisar shawara ta tuntuɓa ta CCR, cewa yayi.
Muna kira ga mutane waɗanda suke jagoranci a yau su yi hattara. Shi wannan abu da kake gani, in an yi shi ba bisa ka'ida ba, duk inda za a je a zo, wallahi sai an gano ba bisa ka'ida ba ne.
To amma ga Abdulkarim Mammalo, masanin tsarin fasalin karkara bugo da ƙari mai bibiyar sabuwar tafiyar ginin ƙasa a tsakanin ƙasashen yankin Sahel na IS, batun amanar da talakawa suka damƙa ma 'yan siyasa ya yi tsokaci a kai.
Mutanen da aka ma kowa san su, in ba da ɗauke sa mutanen kirki ba, menene za a sa ha ɗauke su zama shugabannin gundumomi na nan Damagaram gaba ɗaya? To kenan ka gani, zaɓen da yake na demokradiyya zaɓen ƙarya ne, zaɓen yaudara ne, zaɓen babakere ne.
Ko baya ga magajin nan garin da ke zaman fitattun 'yan siyasa, zarge-zargen sun shafi ma'aikata da dama da ke da hannu a cikin wannan badakala tare da ta su zuwa gidan kaso, inda kuma ake ci gaba da bincike, kamar yadda rahoton da jaridar Anketar ta samu ya tabbatar. Na kuma iya bakin ƙoƙari na don jin ta bakin wasu daga cikin lauyoyin da ke kare waɗanda ake zargin, amma haƙata bata cimma ruwa ba. Larwana Malahami, sashen Hausa na DW, daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.